Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Tuzuru, mallakar Mrs. Sadauki, Love and Romantic Story, First Class Writers Association, page 1 and 2, episode 1. Maraɗi ADS. A hankali yake saukowa daga matattakala, hannunsa riƙe da hular kakin soja wadda ta yi matching da kayan jikinsa na sojawa. Fuskar nan a murtuke kamar tsohon kunun da aka dama ba a sha ba. Dogo ne, fari sol, mai ƙirar ƙarfi, yana da saje baki siɗik wanda ya ƙawata doguwar fuskarsa. Katon ƙirjinsa mai manyan muscles kawai in ka kalla ya isa ya firgita ka, saboda yanayin yadda ya buɗe ya yi faɗi. Kwanjinsa tamkar za su fasa riga su fito. Gaban mahaifiyar shi ya zo ya tsugunna, ya sunne kai ba tare da ya kula kannansa da suke jero mashi gaisuwar barka da safiya ba. Dan ɗagowa ya kalle ta, jin ta yi shiru ba kamar yadda ta saba mashi ba. Ido ya rausaya waɗanda suke blue kamar na mage. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Please." Kawar da kai ta yi kafin ta ɗora hannunta bisa sumar kanshi, wacce ba ta da yawa sosai, amma gyaran da take sha ya sa ta yi kyau da sheƙi. "Allah ya tsare ka a duk inda kake," shine abin da dattijuwar matar ta faɗa. Miƙewa ya yi tsaye yana sauke ajiyar zuciya kafin ya ɗora hularsa a kai yana daidaita mata zama. Kallon ƙannan nasa ya yi waɗanda duk suka kame waje ɗaya suna numfarfashi sama-sama tsabar tsoro. Kai ya jinjina masa alamar ya amsa gaisuwar da suke yi masa kafin ya fice. Da sauri Faruk ya tarbe sa haɗi da sara mashi kafin ya buɗe masa mota ya shiga. Gate man ya buɗe gate, Faruk ya fita da motar a slow har sai da suka hau titi, sannan ya fara sharara gudu kamar zai tashi sama. Babu jimawa suka kawo kamfanin ɗin wacce take birjit da sojoji ta ko'ina. Shigowar motar shi ne yasa sojawan ƙara daidaita tsayuwarsu haɗi da ƙamewa kamar wasu tsuntsaye. Cike da ƙasaita ya fito lokacin da Faruk ya buɗe masa mota. Tafiya ya soma yi irin ta jaruman maza, duk inda ya taka sai ƙasa ta amsa saboda yanayin ƙirarsa ta samudawa. Ofis ɗin da aka tanadar domin sa Faruk ya buɗe kafin ya bashi ya wuce. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya bugi hancinsa wanda ya sa shi lumshe ido bai shirya ba. Ofis ɗin ya fara bi da kallo, yadda aka ƙawata shi fiye da kullum. Yau ma ƙamshin daban ne, felt da flowers ne. Felt da flowers ɗin da ya gani a tsakiyar teburin shi ya ba shi mamaki. A zuciya ce, "Yaushe kuma aka aza wannan?" Taɓe baki ya yi ya samu gu ya zauna. Takardu ya jawo domin dubawa, sai dai tunanin Mami ya faɗo masa a rai, yadda ta ɗaure fuska ta canza mashi. Sam bai ji daɗin hakan ba. Sam bai ji daɗin hakan ba. Baya ya yi da kujera yana mai lumshe ido tare da sauke wani huci. Faruk ya tura ƙofa ya shigo, hannunsa riƙe da kofi bisa tebul ya ajiye kafin ya ce, "Ya dai?" Ɗagowa General Walid ya yi ya dube shi kafin ya ɗan harare sa. Bai tanka sa ba, ya ɗauki kofi ya fara kurɓa. Murmushi Faruk ya yi ya ce, "Ɗan gaban goshin Mami, yau kuma wa ya taɓo ka?" Sai da ya gama shan kofi sannan ya dubi Faruk ya ce, "Da farko dai kai ne, na biyu kuma Mami." Ya ƙare zancen da kwaɓe fuska kamar wani ƙaramin yaro. Kujera Faruk ya ja ya zauna ya ce, "Faɗa min me na yi? Dan dai ita Mami na san gatanar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi." Hararar wasa ya kuma yi mashi kafin ya ce, "Wace gatana kuma?" Faruk ya ce, "Ta aure mana. Ka fa san fa abun na damun Mami, dan jiya ma mun yi zancen. Sannan ya kamata kai ma ka yi wa kanka ƙiyamun laili. Ka girma ka kusa, tun kana cikin sahun samari yanzu ka zama tuzuru. Duk sa'anninka sun yi aure." Kai General Walid ya dafe ya ce, "Aure, aure, aure dai." Faruk ya ce, "Yes." Tashi ya yi tsaye ya ce, "Ni fa ba auren ba ne ban so, a'a, raini ne ban so. Yarinya yar ƙarama ta rinka baka oda." Max ya ja wani tsuki yana girgiza kai, ya ci gaba da cewa, "Sam ba zan iya ɗaukar iskanci ba." Dariya Faruk ya yi ya ce, "Ai babu macen da ta isa ta dubi Mon General ta raina sa. Ina sam hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Ko mu da muke mazan ya muka iya, balle wata abawai mace. Murmushi Walid yayi ya ce, "Ɗan iska, yau dai ka dawo matsayin abokina, shi yasa har kake gaya min magana son ranka." Faruk ya ce, "Eh to, kai ɗin ne ai akwai wuyar sha'ani, dan wani zubin tsoron ka ma nake ji." Kallon shi Walid yayi ya ce, "Shi yasa tunda aka bani kai a matsayin mai min hidima na so na canza ka. Wallahi san ban son rissinawar nan da kake min." Faruk ya ce, "To ya zan yi, a bakin aiki na ne fa." Walid ya ce, "No, banda in muna gida, please ka bari in mun zo nan kai kawai." Faruk ya jinjina kafin ya ɗauki kofin da ya shigo da shi ya fita. Takardun masu son permission ya fara dubawa. Kusan rabin su duk ya yi rejecting, don wasu na neman izinin zuwa wani gun ne ba tare da babban dalili ba, wanda kuma hakan rauni ne ko kuma shagala cikin aikin soja. Yana gamawa ya tattara takardun ya maida gefe. Faruk ya shigo ɗauki da takardun ya tuna cewa, "Momi ta yi dambun shinkafa, ta ce na faɗa maka ko a kawo mana ko a kawo ma." Mikewa ya ce, "No, sai dai mu tai can mu ci, tunda babu wani aiki, kaga na yi zumunci." Da yar dariya Faruk ya ce, "Ai kuwa." Kafin su fito. A gajiye take tafiya cikin yashin da ya cuje sakamakon manyan motocin da suke zaryar wucewa. Kallo ɗaya zaka yi mata ka san ta kwaso yunwa da kishi, yadda jajayen leɓɓanta suka bushe. Tafiya take duk ilahirin jikinta na motsawa, kasancewar ta 'yar lukuta mai ƙiba mai manyan mazaunai da dukiyar Fulani. Ƙofar ta tura tana mai shiga gidan, bakinta ɗauke da sallama. Amsawa Momi ta yi tana duba 'yar ta ce, "Nabila, yau ma ƙasa kika dawo?" A shagwaɓe ta ce, "Eh Momi, ba dole na yi tafiya ƙasa ba, ko na samu wannan ƙibar tawa ta rage. Dube ni fa ki gani yadda nake kamar wata hajiya." Dariya Nabil ya yi, wanda yake can gefe yana wanke babur ɗin shi, ya ce, "Allah kuwa, gwara haka, shi yasa na bar ɗaukar ki a babur ɗina, kar ki fashe min taya." Cike da jin haushi ta fara bubbuga ƙafafuwa ta ce, "Wallahi sai na hau, kuma koya zan yi ta yadda zan rinka hawa in baka nan." Dakatawa ya yi da wankin babur ɗin ya ce, "Wai a hakan zaki hau babur? Tab, ai ni ai ina ga ke sai dai mota, shi yasa nake yi maki sha'awar auren mai kuɗi." Momi ta karɓe zancen da cewa, "A'a Nabil, kar na kuma jin ka saka mata mummunar aƙida ta sai mai kuɗi. Allah ya bata mai kyawun halaye dai, Allah zai bata mai kyawun halaye dai, ta yi aurenta ta huta." Nabila ta ce, "Amin Momi." Can wadda ya sake gani sai ya ce mata ilkuta, ta faɗa tana mai buɗe firiji wanda yake a waje cikin rumfa. Ruwan sanyi ta ɗauko cikin tasa ta sha tana mai sauke ajiyar zuciya kafin ta shige ciki. Wanka ta yi ta canza kaya ruwa ta canza kaya zuwa riga T-shirt da zane. Kicin ta shiga ta zubo abinci ta fara ci. Can ta canza ta koma Tauraruwa channel, ta canza ta koma Tauraruwa TV, inda suke haska wani fim na sojoji. Cike da jin daɗi ta sauka ƙasa tana mai ƙara volume. Nabil ya shigo ya zauna kan kujera mai zaman mutum ɗaya ya ce, "Albishirinki." Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Goro." Hararar ta yayi ya ce, "A hakan zan gaya maki albishir ɗin? Kin wani ƙurawa TV ido." Juyawa ta yi ta fuskance sa ta ce, "To, ina jin ka." Sai da ya yi wani murmushi sannan ya ce, "Jiya Faruku ya kira ni zuwa kamfanin su, ai kuwa na ga mutanen ki." Da sauri ta ce, "Wa mun General?" Dariya ya sheƙe da ita har da riƙe ciki. Ita kuwa ta ji haushi ta kai masa duka. Ture ta yayi ya tafi, ture ta yayi ta faɗi. Ai kuwa ta taso ta jibge sa, shi ma ɗin sai da ya faɗi.